In kai damuwarka ita ce rashin jin magana da ɗanka baya yi, ni kuma matsala ta ita ce rashin haihuwar ma gaba ɗaya.
Likita, shine baya haihuwa ko?
Tabbas Alhaji baya haihuwa, amma rudanin shine kina ɗauke da juna biyu.
Yanzu kai karuwa ce zaka
Rufe mana baki. Ita ɗin santa nake kuma auren ta zan yi.
Rana ɗaya.
Kamfanin 2M Media suka shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye masu ilmantarwa. Mai ya zo da shi, mai aka shirya, kuma mai za a buga, wacce caca ce a ciki, wani lissafi za a buga.
Ki ƙyale shaidani.
Ya na ji kina aibata babban oga?
Waye shi?
Shaiɗanin da kike magana a kansa ba ta dalilinsa muke nan gurin ba?
Ni fa a ganina ya kamata mu gaya wa yaron nan gaskiya.
Yanzu na fahimci wawuya ne ke mahaukaciya, wanda baki san me kike tunani a kai ba.
Ina so ka bawa lokaci na muhimmanci fiye da na.
Ba rufe mana baki. To bari na tuna miki. Ke ɗin karuwa ce. Eh, karuwa.
Ina baka shawara. Ka bari ka auri zuciyata, kada ka je ka yi auri gangar jikina.
Amma dai kin san duk nisan jifa ƙasa zai dawo.
Wallahi ko sama da ƙasa za su haɗe, ina ƙara aure.
Ji nake kamar na kashe kaina akan wannan abu.
Daga ita har uwarta ta, wallahi sai na ci mutuncin su wallahi.
Turkashi a hannu ɗaya kuma ga wata jallaba da ake fafatawa ta neman kuɗi, yaka daban, yaka halak, yaka haram, domin ko ruwa a jallo ake fafatawa wajen neman kuɗi. Wannan shirin yana tafa da lissafi ne daban, ba irin wanda kuka sani. Rana Ɗaya.
Rana ɗaya.
Ya kamata mu katsa duk wasu hanyoyi da yaron nan zai riƙa samun kuɗi.
Bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai kuma rasa sutura ba.
Shi yake nuna kenan an sauke wa yaro hakkin da Allah ya dora masa. Ba haka bane?
Da Allah Umma, karki fushi da ni, ki yafe mini.
Rana zafi ba inuwar da zan tsaya, hawaye suna zuba ba mai shariya. Amma na san Rabu ne ya tsaro hakan, in ya so rana ɗaya zana bar shan wuya.
Mashirin shirin Faruk Inaso, ɗaukar nauyin shirin Jafar Aliyu Muhammad.
Ya za a in ɗauke ki na kai ki gurin mutumin da bai san darajar iyayen shi ba?
Ni ban taɓa ganin kebi mai mutaccen zuciya ba ma sai kai.
Karuwa ce, karuwa, karuwa.
Lokacin da na fara fita da ke daga cikin gidan nan, ke kika yadda kika bi ni ko ta hanyar ƙarfi na zaki.
Wacce iriyar rana ce wannan? Wacce tambaruwa aka yi a cikinta? Amsar kadai tana cikin shirin Rana Ɗaya. Ba da umarnin shirin Mujahid M Soja tare da haɗin gwiwar Basir G Maiki.
Duk laluran da ta gamu da kuɗi, to kuzarin ta raguwa yake yi.
Kuɗi su ne maganin matsala.
Ita matsala kala-kala ce. Wata matsalan kuɗi ke janyo ta, wata kuma kuɗi ke maganinta.
Sai ku yi subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Rana Ɗaya TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar 1 ga watan Mai da misalin ƙarfe 8 na dare shekarar 2025 da muke cikinta. Rana Ɗaya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau, daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna, Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu, Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku talla, yau ma haka na kawo muku talla sabo. Yau na kawo muku tallan Pocket Broker. Platform ne wanda zaka dinga yi, wanda zaka dinga samun kuɗi. Sannan kuma a cikin Pocket Broker muna da ɓangare na social trading. Sannan kuma gashi ina nuna muku a jikin wannan screen ɗin bidiyo, a ciki gashi ina nuna muku adadin mutanen da suka samu kuɗi a cikin social trading. Saboda haka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi rijista. Ku yi amfani da Gmail ɗinku, sai ku ƙirƙiri security wanda babu wanda ya san da shi. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyo. Idan kuma ka yi rijista, za ka shiga cikin platform ɗin. Akwai ɓangare na depositing. Kowa ya san depositing shine inda za ka sa kuɗinka. Za ku iya amfani da bank ɗinku na Najeriya ko kuma na wani ɓangare da kuke da shi. Sannan kuma akwai bank transfer. Gashi nan yadda nake nuna muku a cikin wannan bidiyon da yadda ake trading da kuma yadda ake samun kuɗaɗe a ciki. Adadin mutane da yawa sun yi arziki ta cikin Pocket Broker. Akwai ɓangare na withdrawing, wato inda za ka cire kuɗinka. In kai withdrawing shine ka cire kuɗinka successfully. Sannan za ku iya cire kuɗaɗenku ta USDT ko kuma ta Bitcoin. Sai ku selection ɗin kuɗin da za ku cire, sai ku mayar da shi cikin account ɗinku. Kuma a cikin minti ƙalilan kuɗin ku zai sauka cikin account ɗinku. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyon. Na gode sosai mutane na, a yi maza maza a je a yi rijista.
Filayen mu na jikin BUK tuni sun daɗe da ƙarewa.
Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa.
Wanda kuma suka tsaya sanya, shikenan damar ta wuce su.
A'a, ga wata sabuwar dama.
Mun sake yanka muku wasu makamakan filaye.
Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu su zo daga baya dinga cizon yatsa.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makamakan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo.
Wa'inda za ku mallake su cikin sauƙi akan tsarin nan namu na Easy Buy, wato biya kaɗan-kaɗan duk wata.
Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye ₦1,400,000 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan ₦50,000 50 duk wata.
Har na tsawon watanni 24.
Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati. Ga fa dama ta samu.
Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa, ina kuma wa'inda aka bar wa marayu. Ku zo ku siya musu kadara.
Ina samari 'yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure, to fa ga dama ta ƙara samuwa.
Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door. Ko kuma ku kira mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08067433568, 08120283039.
Nan ce kwarin Ungogo, ita za ku bi?
Kuna cikin tafiya, za ku ga gida dubu, ga kuma sakatariyar Ungogo.
A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen.
Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka.
Yawwa, wa na kama? Wa na kama? Yawwa, alhamdulillah.
Alhamdulillah ko?
Eh?
Waya! Waya la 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 yanzu la ka kuri. Ba ita kama. A'a. Dan Allah ka haƙuri.
Allah la Allah ka haƙuri.
Kai. Yin shiru kakata. Wato kai ba za ka bar Bintuna ta zauna lafiya ba ko? Ba za ka bar ta zauna a cikin gari kamar yadda kowa yake rayuwa, ita ma ta rayu cikin daɗin nishaɗi ba ko? Ba za ka bari ba ko?
Wasa muke.
Wasa? Abokin wasan ka ce? Kake binta a guje da madoki za ka dake ta?
A'a, ya da gan shi a hannuna, wallahi a hannuna.
A
Ka kashe shi ba?
Ado karfa ne ko ina cikin gari, ko me yayi baya iya ya burge yan gari.
Wato yaƙu gaba ɗayan ku sai na gwada ku ga wanne irin so kuke mun kuma waye ku ƙwarewa.
Ai Dije, san da nake miki ko kaina ma bana so.
Wato ina gaya miki Dije.
Babu abin da ba zan iya ba Dije saboda farin cikin ki.
Ina gaya miki Dijen mu. A shirye nake da mu miki duk abin da kike so. Ko garin nan kika ce kina so, sai mu mallaka miki shi.
Bari in yi tunani. Me ma zan gwada ku da shi?
Dije, gwaji kuma.
Ina so mu je fadan mai gari.
Eh? Eh? Fadan mai gari? To me za mu je mu a fada kuma?
Fada fa kika ce.
In muka je zan gaya muku.
To.
Fadan mai gari.
Zo mu je. In muka je za ku ga me.
Dijen mu ba za ki gaya mana me za mu yi ba?
Bari in muka je ana ce zan gaya muku me kuke ci na waƙa na zuba.
To so kike yi mu sauke shi da kan kujerar mu dora ki?
Ko ma dai me, ku zo mu je mana, in muka je ai za ku gani.
Fadawan kike so mu ci kuɗi.
Sannu Ibrahim.
Sule.
Wai garin yama yaran nan suka sumar da kai?
Sule. Yaran nan fa yadda ka san ƴaƴan aljanu haka suke. Kai kashe ni suka so su yi fa. Alƙur'an raina suka nema. Allah ya da kwana na a gaba.
Ibrahim, wannan fa abin ba za mu bar shi ba.
Sule. Ko za a ɗauki mataki sai an jira an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Kai ni da na ɗau shawara ta fa ina ga wallahi haya sojoji za a yi, kuma in za su zo su zo da igwa. A sa ɗaya a bakin gari, a samu guda ɗaya a kafa ta ƙofar gidansu, suna fitowa a tahe su daga aiki. Shine kawai mafita.
Wannan al'amari dai na jikokin mai gari sai dai kawai a bawa Allah.
Ni ba zan ƙara shiga hurumin su ba. Sai har ka sun yi tawa tunda Allah ya sa da sauran numfashi na ba su kashe ni ba. Da tuni fa kenan yau da fa yau an fara lissafin yau biyu ina kabari. Allah ya da kwana na a gaba.
To Allah ya kyauta.
Amin. Amma dai hana rantsuwa, in na ga wanda ya fi ni ƙarfi zan iya sawa ya rama min, amma ni ai ba ruwana. Na zan iya tafiya ne.
San a iya tafiya mana, mu je kawai.
A wallahi ba inda zan je.
Wato Ina sarkin fada?
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Ka gani nan?
Na'am.
A duniya.
Na'am.
Babu abin da nake so irin ayaba.
Ni ma na sani.
Ai Allah ya biya ma buƙata.
Eh.
Ai ita ayaba daɗi ne da ita. Shi yasa nan gaba kaɗan ni ma zan fara noman ayaba.
Iya?
Na bi gonaki na gaba ɗaya na yaryaɗa musu sukari saboda in ta fito ta yi zaƙi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tun daga bakin Abuja.
Eh.
Abin da ya kai Lakwaja i Lagos. Gaba ɗaya gonakin nan ayaba ce ɗoɗar.
Iya?
To ai ba sa gero ba sa dawa.
Sai ayaba kawai.
Eh.
Ai asalin ta ranka yi. Ai ayaba, ayaba kenan.
Allah.
Wani bawan Allah ne igu tsira ya ji. Yana sa ta a baki da ya ji zaƙin ya kama Sai ta ce ayaba.
Eh. Iya?
Gaskiya ne.
Ya'u.
DJ.
Wannan gwajin naka ne. Kaga waccan ayabar da mai gari yake ci? Ka tabbatar ka lunƙume ta ta shiga bakinka.
An gama DJ. Kana ji? Ba cewa ta idan ka je ka kwata ka gudu ba. Cewa ta idan ka je a gurin za ka lunkume ta sannan ka tafi.
Kun san me za a yi?
Ko ka gama cinyewa.
Bari ku ga yadda za a yi.
Yawwa. Ya'u, ya'u, ya'u.
La
Sarkin bulala. Kamo min yaran dan nan na uwansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni na zaci ma wani abu ne a jikin garu zai bugo shi.
Har shi kaka gare su, in ta kama ba ruwansu, rashin ji har a fada, ko shi ma bai ja gare su, jikokin mai gari.
Wai ni a garin nan duk inda na kewaya an maida ni wai tamkar ɓarawan kaji. Sabida Allah na rasa inda zan sa kaina. Gashi Balela na ci masa alwashi, amma in muka haɗu da shi yanzu jikina ya kama rawa kawai, ji jikina rawa yake. Wallahi wallahi Allah na ɗau alwashi daga yanzu duk inda muka haɗu da shi wallahi sai na rama. Allah. Kai dan iska ca take shi da wani lokacin da gaba ɗaya je kai na zama ɗan iska kawai ya ce ba ma kwafa ba.
So nake ta zama a bakwatanci. Ya zamanto cewa ni da ke ɗin nan har abadan abidi na muna tare. To kin gani saboda Allah da Annabi yanzu ba dan Allah ya sa na ka ɗauki ba wani ƴan iskan yana ba ji miki ciwo ba. Da ki ci gaba da kula wa'annan me amfanin su?
Ba na ce maka ka daina ɗaga min murya ba.
Ya haƙuri. Amma dai abin da na faɗa kin san ai gaskiya ne ko?
To ma ko ma menene ma in wani abu ya faru da ni ma menene ai ba komai. Ai ba komai ba ina da kai ba za ka dinga saya min.
Dole ma kuwa. Dole in ba da gudunmawa akan kowace irin al'amari. Kin ji ko?
Ni ne ga daina ɗaga min.
Na daina, na daina, na daina, haba da Allah. Mu je sai mai da rakin wannan kuka. Ha, kake kwantar da hankalinki kin nutsu. Komai zai cikin kwanciya kai da rumana. Bikin mu fa sai ya zama tamkar duk wanda kika sani shahararre sai ya zo. Sai an gaje sai mun cika garin nan tab da mutanen kirki. Za a raƙashe.
Saboda in ka ce za ka ɗiba ne da yawa sai ya zama ya baka matsala. Kuma duk saurin da nake bai wuce in ga na samu na je na gama na tafi gurin yarinyar nan ba. Yara ne yan iska da tuni suna nan da yanzu sun zo sun taya ni wannan aikin da su za zo su yi mani tafi gurin Hajara. A'a, ai kaga Hajaran ma. Ke ce aljanna ta Hajara. Haba Hajara, ya ina miki waƙa kuma ba za ki dariya ba sai ki taɓa na fuska.
Ni ba na ce maka wai kaka ƙara kula ni ba.
Kar me?
Kaka ƙara kula
A da Allah ki daina wannan zancen, wallahi in kina wannan magana ji nake kamar kina watsa min ruwan zafi na garwashi a cikin zuciyata. Dan Allah ki shiru, ki daina wannan magana. Kin ga Hajara, Balele fa ba san ke yake ba. Balele fa ya riga ya gama cire ran shi akan ki, ba san ke yake ba. Ki fuskanta fa, ni ne nake son ki tsakani da Allah. Kwata kwata ba san ke yake ba, hankalinsa yana kan wannan yarinyar. Ni da ke ya kamata ki zo mu rufa juna asiri, mu samu mu aure mu hayayyafa. Eh? Kin ga ya haƙuri, ya haƙuri, dan tsaya daina.
Wallahi Balele yana so na kuma wallahi zai aure ni.
A dan tsaya. Kin ga wallahi Balele ba san keke ba, ƙaunar keke ba. Lalle yarinya nan tanan kuma kika bullo kenan. To ai ko me zaki sai na aure ki. Tunda na san baya son ki. Ba san ki yake ba na sani, sai ku na aure ki. Ki bar shi can ya can tunda shi a sarare ne bai san mace ba. Ga mace zuke ke yarinya. Eh, kawai mace zuke iya kamar wannan kai asara ta. Kai icen nan ma gida zan kai shi in je in ajiye. Ko banza dai in na kalli icen nan na dinga tuna ki a raina ina jin daɗi. Ai ni da abin da kika taɓa yanzu kamar ni kamar kawai ga kinan ne. Wallahi. Duk yana cikin nasara a rayuwa ka zo ka ga kana son abu ya kubuce ma kana ya kubuce da ƙarshe ga kuma abin ya faɗo maka shikenan.
Gaskiya ya yau ka burge ni.
Yes.
Kaga inda ka rikita fada? Abin ya burge ni gaskiya, na yarda da irin san da kake yi.
Ai na gaya miki DJ, in dai akan ki ne ba abin da ba zan aikata ba a garin nan. In bakin ciki kuma sai dai su mutu.
Saura Audi. Haba Audi na. Kai ma fa zan maka.
Kuma har inda ka ci wannan gwajin, na yarda da irin soyayyar da kuke mu.
Eh, dai ana son gaskiya kawai ni ai mun yanzu. Wani so nake ai mun wanda ya fi na.
Tau! Allah ya sa ka haye. Ni ma da ƙyar na haye.
Kai. Kar ka damu, kai ma zan gwada ka.
Yaya, me ya faru?
Inna, ba nan zago ba ne, wai ba zan auri yaya ba.
Ba za ki auri yaya ba? To ƙarya yake, to ina itacen?
Ina can na yadda mishi da shi.
Oh, ina ne. To ana soyayya dole, wannan bala'i wani iri ne, wannan masifa ta ƙare a kansa laka da ta aku. Ba kya son sa, ba kya son sa so miliyan 100. Ba kya son sa, ba za kuma ki aure shi ba. Ya je i nemi wata irinsa. Rabu da shi, kuma zai zo ya same ni. Sai na gwada masa rashin mutunci wallahi, sai ya daina bi ta ƙofar gidan nan ma. Haka kawai. Ishiru, share hawayen. Ishiru, share hawayen, kin ji? Share hawayen, kin ji ko? To, zo mu tafi ɗaki. Rabu da shi, zai zo ne zai same ni. Wannan soyayya an taɓa dole?
A'a. Me gida? A'a, kawo mana.
Allah sarki.
Ka dawo ne?
Na dawo wallahi.
To sannu da dawowa.
Yawwa. Na ce abin da nake so mai magana da ke.
A tsaya.
Eh.
Ai ba zama za ka yi ba.
Eh, kamar ya? Eh.
Ciki za mu wuce. Ita zabiyar ba mata nan, ta tafi gantalinta.
A'a. To ai ba wai ita ke ki gane ita ba aiki take zuwa fa na NCNC. Ita take zuwa in ta zo din ma ba.
Naji ba zama za ka yi ba, wuce ciki.
Me za mu yi a ciki?
Da kwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi da kai.
To mi a nan mana?
Wuce dai kawai, ba za ka zauna a nan ba. Eh, mu tafi.
NYSC take zuwa.
Ai, ai.
Ya aka yi, lafiya?
Wa ya sa ka kake karya itacen nan?
Kamar ya wa ya sa ni?
Baka san akwai mai shi ba?
A'a. To menene dan na karya? Amfani zan da shi.
To ni ne mai shi. Kuma duk wanda ya cira da har na gan shi, wallahi jakuna da ke ba shi.
Suna ina jakuna?
Da an fito ma a mutum ko.
A'a. Ya Rasulullahi, ka haƙuri dan Allah.
Ɗauke shi! Sai ka cinye shi ko ka maida shi inda yake.
Ke darbejiya ce ɗaci ne, ya za a ce dan Allah.
Zan yanka ka a nan. In kwakula kabarin ka in binne ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da babu wanda zai san na kashe ka. Za cinye?
Ai, darbejiya ce ɗaci ne da ita.
Ba za ka cinye ba.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah.
Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku talla, yau ma haka na kawo muku talla sabo. Yau na kawo muku tallan Pocket Broker, platform ne wanda zaka dinga yi, wanda zaka dinga samun kuɗi. Sannan kuma a cikin Pocket Broker muna da ɓangare na social trading. Sannan kuma gashi ina nuna muku a jikin wannan screen ɗin bidiyo, a ciki gashi ina nuna muku adadin mutanen da suka samu kuɗi a cikin social trading. Saboda haka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi rijista. Ku yi amfani da Gmail ɗinku, sai ku ƙirƙiri security wanda babu wanda ya san da shi. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyo. Idan kuma ka yi rijista, za ka shiga cikin platform ɗin. Akwai ɓangare na depositing. Kowa ya san depositing shine inda za ka sa kuɗinka. Za ku iya amfani da bank ɗinku na Najeriya ko kuma na wani ɓangare da kuke da shi. Sannan kuma akwai bank transfer. Gashi nan yadda nake nuna muku a cikin wannan bidiyon da yadda ake trading da kuma yadda ake samun kuɗaɗe a ciki. Adadin mutane da yawa sun yi arziki ta cikin Pocket Broker. Akwai ɓangare na withdrawing, wato inda zaka cire kuɗinka. In kai withdrawing shine ka cire kuɗinka successfully. Sannan za ku iya cire kuɗaɗen ku ta USDT ko kuma ta Bitcoin. Sai ku selection ɗin kuɗin da za ku cire, sai ku mayar da shi cikin account ɗinku. Kuma a cikin minti kalilan kuɗin ku zai sauka cikin account ɗinku. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyon. Na gode sosai mutane na, a yi maza maza a je a yi rijista.
Shin
Yalla bai ji mana. Kuɗin nan bai fa shiga ba.
Kamar ya kuɗi bai fa shiga ba? Na tura maka na farko ka ce kuɗi bai shiga ba, na yi haƙuri na ƙara tura maka na biyu, yanzu ma ka ce min kuɗi bai shiga ba, ya kake so na ma?
Labai, ba na so muna ja in ja, kai ka san yadda wurin yake, ni ma aiki ne ma fa nake a wurin, idan kuɗi bai shiga ba da zan ba da kaya, kuɗin nan bai shiga ba, ka sake dubawa kawai.
Babe, kai ma sai da na ce maka wannan datan da kake amfani da shi bai da wani inganci, amma ka nace da ita kake ta amfani.
To ke da kike ta min magana cewa data ba ta da kyau, ba ta da inganci, to ya zan yi?
Akwai yadda za ka yi. Ka ciro wayarka ka shiga Play Store ka sauke manhajar Suna Speed Data domin ita kaɗai ce manhajar da zaka samu data mai sauƙi da rahusa kuma da inganci.
Suna Speed Data application ne mai inganci.
Za ku iya biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable naku kamar DSTV, GoTV, StarTimes.
Za ku samu katin kira, sannan za ku iya duba jarabawar ku ta WAEC ko NECO a ciki.
Ku garzaya Play Store, ku sauke naku domin a ci moriya da ku.
Sannan muna da referral ga duk wanda ya gayyato wani yana da nasa kaso.
Sa'an nan muna da ingantattun kwastoma domin jin ƙorafin ku a kowane lokaci. Suna Speed Data, manhaja mai sauƙi ga inganci.
Kuna buƙatar filaye wanda suke da original takardu na Kano State Government?
To ga su mun kawo muku su da zafin su.
Makama kan filaye 50 by 50 a shahararriyar unguwan nan na Zawaciki.
Woho ho! Wannan filaye fa daɗin nasu ya kai daɗi domin suna cikin tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki. Sannan kuma girman su 50 by 50 ne. Sannan kuma suna kusa da shahararrun gine-ginen nan wanda Federal Mortgage Bank suka gina.
Tsarin mallakar su wata 3 ne kacal akan naira miliyan 4.5.
Za a dinga biyan duk wata naira miliyan 1.5, kaga kenan idan aka yi wata 3 an gama biyan wannan kuɗi na wannan filaye.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises wannan karan ma su ne suka ƙara yanka muku waɗannan shahararrun filaye da kuke gani, ga inganci, ga hanyoyi, ga su kuma tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki.
Akan titin Zawaciki ga masallacin Juma'a nan, idan ka tsallako layin da filayen suke yana kusa da katangar makaranta Government College of Zawaciki.
Wannan shine layin filayen, ga katangar makaranta.
Kamar da yadda kuke gani, waɗannan gine-ginen su ne na Federal Mortgage Bank, ga kuma filayen can.
Ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08067433568, 08120.
28 3039. Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door, domin ku mallaki fom ɗinku na mallakar waɗannan filaye. Duk wanda ya nawa za su ƙare gaba ɗaya, shikenan kuma. Domin irin abin nan ne da ake cewa ko da fita sai da rabanka.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Balele, balele, balele ya ga balele, dan kome ya uda audi ke so Bintu ta je ga balele, ta an so ta zo ta kawo musu a gefe ta bar balele.
Yanzu ne ai zaka nuna min soyayyar da kake mu.
Bintu? To ya aka kika san ina nan gurin, kuma ya aka kika san ma abin da ke tattauna a cikin zuciyata kenan shine a zuciyarki ke ma?
A ka san an ce a hanta da jini ko?
Eh.
Yawwa. To ni yanzu ko shiru kai idan ka zauna, zuciyana tana gaya min abin da zuciyarka take faɗa.
Allah Bintu.
Allah.
To yanzu me yake so a yi?
Yawwa. Kawai yanzu so nake ka tashi, ina wannan bakon nan?
Eh.
Wanda ya dake ni a cikin garin nan.
Yau na an gama da shi ai.
A'a, ba a gama ba, ni tun za mu je ka riƙe min shi, ka babban kare min shi akan bishiya in zane shi.
Ba Bintu. Ni da ke ai ba na miki ƙarya ko? Amma a gaban ki na zo na gaya miki cewa na da kan na sassaɓa masa kamanni, na susumar da shi ma bai san inda jikin zai ke ba. Kuma ki zo ki dinga cewa kuma aje.
Gaskiya ban yadda ba, ni ban yadda da dukan da ka mai ba ni.
Yanzu ni tsaka a'a. Kai kai kai, ya isa, ya isa, ya isa. Kai kai, ya isa, ya isa, ya isa. In dai muka je shi kenan?
Eh.
To mu tafi. Riƙe, riƙe miki jagora. Riƙe, a riƙe, riƙe miki jagora. To mu tafi. To to. Kalli gaban ki.
Kana sauri ai.
To to. To a hankali.
Raba ido.
A ba kirfe ba. Ya je makale da gaske kuma. Ai ba Allah wasa. To a hankali. To.
Ba wani abu ba ne akan maganar da nake so mi da kai ne.
Eh.
Kaga wannan yarinya? Ta tattara ina ta ina ta bar gidan nan. Saboda yanzu ai zaman ka take yi. Hannu kawai ake so ka saka sai su wuce.
Wai ke Kubura, me ki zama ki ne? Wani lokacin suke yake zama kamar makuciya. Ita wata ta zo nan gurin NC ne ita turo ta take yi. Zaki ce ta hauka ake yi, ba su gama aikin nasu ba. Zaki tona mana asiri, muna cin arziki, zaki tona mana asiri. To aikin noma ba aikin da suka zo na koya mana ba wanda ya iya cikin mu. Har yanzu ba wanda ya kware.
Daina ta da jijiyoyin wuya. In dai baka sa mata hannu ba, to da kwai abin da yake cikin ranka.
Ke ce da akwai wani abu a zuciyarki. Duk duniya ba wanda ya sallamo wannan yarinyar. Ma ku ce ciki har da zaki zo kina wani zancen banza, zancen gobe zaka.
Ina za ka? Ina za ka? Ina za ka? Ina za ka? Ka sa abin da nake so da kai? Idan yarinyar nan ta zo, ta tattara ina ta ina ta ka sa mata hannu ta bar gidan nan. Idan bata bari ba, kai sai da fita da gawanka.
A'a, ta zo dai ta fita ta bar gidan. Ai ba uwa ta bace ko tare aka haife mu. Ita ta bar gidan dai ko?
Ya fi maka.
Eh wallahi.
Ya fi maka wallahi. Tashi ka wuce mu je.
Ina za mu je?
Ɗaki. Komai sai dai ka a ƙofar gidanta, a ƙofar ɗakinta, komai wuce mu je.
Wato abokina, so nake har yanzu Allah ya sake bani wata dama akan jikokin mai garin nan.
Bala? Wato Bala, da neman bala'i kake. Ana zaune kalau ka je ka taɓo rina. A san yaran nan ka taɓa su kamar ka taɓo gidan rana ne.
Ai wallahi in ban da wannan bako bayarabe nan inyamuran nan, wallahi da tuni na shimfiɗa mu ɗaya itace ya bar duniya. Wai kawai ta zo wai ta hana, wai ta yi bukin ɗinsu, wai ta za ta kashe su.
Dai bukin ɗinsu sai ka ce wani jirgi. Wai me yasa da yawan mutane duk wanda zaka je magana akan waɗannan yaran sai ka je bai da wani lafazi illa wai in ya samu dama ya kashe su ko ya musu illa ko ya musu wani abu? So abin da mutane suka kasa ganewa shi fa lafazi na kisa ko na wani abu ba daidai ba ne.
To ko kai ma za ka ɗauki irin ɗabi'a su ne?
Aha, Allah ya tsare ni. Me
Za ka ɗauka kai ma da ka ga yadda ake neman rayuwar ka ido rufe.
Allah ya kiyaye. Su ma ina musu fatan Allah ya shirya su, Allah ya mai da su kan hanya.
Ka ce kai shege ne.
Dijanmu. Na'am. Ga dama ta samu. Bakin ce dama za ki gwada ya uba?
Eh.
To ga Balela nan. Sai ya je, ce za ki gwada shi.
Baka da hankali.
Me ya bar shi hankali?
Mutuwa zan tunkara?
A'a, Dijanmu.
Dama duk soyayyar da kace kake min kace zaka iya komai saboda ni, dama ƙarya kake yi.
DJ, akan ki babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya na ƙona gari ma ban tana wannan.
Ga Balela nan. Ga Balela nan, je ka.
A DJ, Balela ba.
Kwantar da hankalinka, abin da zan sa ka yi sai ya fi wannan bin balelan da aka ce ka yi.
A banda dolo ne kai. Mu haɗa kai da kai don ka ce Ta ya kama bare shi.
Ale shi, ale shi.
Amma sai ka ƙi ka duba can baka san wacce za a yi ba yanzu.
Anya ba za mu canza shawara ba kuwa?
Daga baya kenan. Ware. Ware. Kai, Balela nan yayi.
Haka ne kuma.
Sani.
Ni nan.
Ni nan DJ.
To mana. A'a. Kuma ya faru. Mu je.
Dijan mu, dijan.
Dijan mu, dijan mu, dijan mu, dijan mu. Mu je. A.
Ce ka bi shi wannan din zaka ce wani ba za ka iya ba.
Sadiya, Sadiyan NC NC. Allah sarki.
Ai mun gama sai na ce bari in kawo masu.
Allah sarki.
Na shirya.
Allah sarki. To yanzu sai me kenan za a yi?
Ranka ya daɗe, hannu kawai zaka sa mun kamar yadda muka yi bayani tun farko, sai mun kai musu da sa hannunka sannan a birnin su ba mu aiki.
Allah sarki, a wannan takarda tana da girma, tana da amfani. Lalle ku wasa da ita. To amma ni Sadiya, tunda Allah ya sa dai kin zo kin fahimce mu, mun fahimce ki, kuma aikin nan mun fara dan fahimtar ki. Ko ba gaskiya, me zai hana ku dan ƙara ɗan kwanaki? Eh, bari a samu ki hannu, bari a samu ki hannu. Ba ki da kike a wannan ba.
Ranka ya daɗe, a nan zaka sa mana hannu?
To.
Eh.
To madalla. To amma ni Sadiya, ai Allah na tuba, an dai zauna lafiya ko?
Lafiya.
Ba matsala.
Ba komai.
To masha Allah. Ya kwariya, to yanzu akwai tashi. Dama sun ke dama ta san hanya. Ba warke ta zan ba.
To mun gode.
To madalla.
Kai daɗe, mun gode.
Madalla, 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 madalla Sadiya. Madalla, madalla.
Sai an jima.
Madalla. Madalla Sadiya. Allah kiyaye.
Da ba.
Eh. Ce sai an jima. Ce sai an jima. Ko ke yanzu sadan girman Allah. Ya daba ce ke ran da biyar wani 'yan sanda ya ganki, idan ba sai kin kai sai kin kwana ƙwallon shege nake. Wallahi muna nan za su zo su samu ki ankwa ci gaba da ki tsohon 'yan daba.
Ba za da ka raka ta ba.
Eh?
Eh, ba za ka raka ta ba.
Ana wani ka ba. Wace waye sai ki a nan ne? Eh? Buni buni sai ki kuma adda.
Ga datta ne.
Allah sarki, eh, na sani ai. Kawo mai RPC na san shi kawo mai RPC na sani. Eh, na sani, na sani. Tsakanin Kwari da Sabon Gari ya kashe mutum ya fi 100.
Hello, hello baby. Albishirinka. Yanzu yanzu ka gani na baro gidan mai gari ya bani takardar nan an sa mana hannu. Ina hanya mana. Muna hanya yanzu nan zan je in nemo shashashan nan Ado mu dawo birni. Ka san me zai faru baby? Baby, dan Allah ka haɗa mana 'yan daba. Su masa duka mana, to in ba an masa haka ba fa zai bar mu mu ci duniyar mu da tsinke ba, saboda yanzu ai mun kai gaci. Muna nan zuwa yanzu, muna nan zuwa. Yawwa.
Sadiya da Ado lauje a cikin naɗi. Ba ta son Ado kuma ta gaza tabbaɗi.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Sadiya, burinmu ya cika. Yanzu kin ga mun kammala wannan aiki, gashi an ba mu certificate ɗinmu a hannu. Duk wahalar da muka sha Allah ya kawo mana sauƙinta.
Wallahi ai ana sa mana hannun nan, mai gari na sa hannu. Da guduna na taho in nemi kanje na kake sai tafiya kawai, ina jakanka?
Waye tafiya? Ai billahi lazi ba za mu tafi ba. Ba na gaya miki sai na ɗaukar miki fansar da aka ci miki mutunci ba?
Ado, da Allah tsaya, da Allah tsaya. Yaushe zaka tsaya kana biya yara? Mu da an riga an sa mana hannu kawai tafiya ya rage mi, dan annabin rahama ka rabu da su mu tafi abu. Maganan ma ka ce zaka ɗau fansa ni duk bai taso ba, kawai mu tafi.
Dan Allah, Audi.
Wannan shine rayuwar mu.
Audi, kakka haka, kakka haka Audi.
Ka manta lokacin da muke baka haƙuri ka ce kai sai ka ɗauki fansa? To bari mu yaga takardar, in yi so sai ka ɗauki fansar gaba.
Wayo Allah na!
Barde, gafara ga barde.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update din yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, Ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura, ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen Kamaru da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Filayen mu na jikin BUK tuni sun daɗe da ƙarewa.
Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa.
Wanda kuma suka tsaya sanya, shikenan damar ta wuce su.
A'a, ga wata sabuwar dama.
Mun sake yanka muku wasu makamakan filaye.
Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu su zo daga baya dinga cizon yatsa.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makamakan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo.
Wa'inda za ku mallake su cikin sauƙi akan tsarin nan namu na Easy Buy. Wato biya kaɗan-kaɗan duk wata.
Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye naira 1,400,000 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan naira 50,000 50 duk wata.
Har na tsawon watanni 24.
Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati? Ga fa dama ta samu.
Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa, ina kuma wa'inda aka bar wa marayu? Ku zo ku siya musu kadara.
Ina samari 'yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure, to fa ga dama ta ƙara samuwa.
Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door.
Ko kuma ku kira mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08067433568, 08120283039.
Nan ce kwanar Ungogo, ita za ku bi?
Kuna cikin tafiya, za ku ga gida dubu, ga kuma sakatariyar ɗin
A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen.
Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'a musulmai. Sunana Dr. Umar Bashir Ibrahim. Wannan cibiya ta Almujarrab Islamic Medicine Herbal Service ta shahara wajen ba da ingantattun magunguna ga al'ummar Annabi. Ina mata masu fama da rashin aihuwa? Mace ta yi shekara 10 da aure amma Allah bai mata aihuwa ba. Insha Allahu za ku iya tuntuɓar mu da wannan cibiya ta Almujarrab Islamic. Muna ba da ingantattun magunguna ga al'ummar Annabi. Ina masu fama da cutar HIV, istiminayi, ulcer, basir, ina masu fama da cutar yawan ciwon kai. Wato ita istiminayi tana haifar da cututtuka da dama kamar ciwon kai, kasala, yawan jin rarraɓi, za a ga zuciyar mutum na bugawa, zafin tafin kafa, yawan mantuwa, wannan duk illoli ne da istiminayi yake haifarwa. Ina masu fama da sanyi, sanyi mai fitar ruwa, kuma za ku iya tuntuban mu. Haka kuma mata waɗanda suka jima ba su yi aure ba suna so su yi aure, insha Allah muna da lakanin da za mu ba ku da yardan Allah. Ina masu fama da jifa, wannan cibiya ta shahara wajen ba da ingantattun magunguna ga al'ummar Annabi. Ina masu yin yawan jijiya, Kamar dai ciwon zuciya. Muna ba da ingantattun magunguna ga jama'ar Annabi in Allah ya yarda, daga cibiyar Almujarrab Islamic Medicine Center. Sannan bayan kuma haka, muna iya tura sakonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, ko waɗanda suke ƙasashen waje, mukan iya tura sakonmu ya iso gare ku da yardan Allah da iznillahi. Wannan cibiyar ta shahara, ta tanadar muku da ingantattun magunguna domin al'ummar Annabi. Sha ba da maganinmu ga al'ummar Annabi, kuma sun yi amfani da shi, kuma sun ji daɗin maganinmu da yardan Allah bi iznillahi, kuma sun kira mu, sun mana bayani, sun gamsu da wannan cibiya tamu, wato Almujarrab Islamic Medicine. Wannan cibiya tamu, babban ofishinmu wato yana nan daidai Zoo Road Total, opposite police station Kokiya. Kuma muna da ofis a nan cikin Nijar, garin Agadas. Waɗanda suke can za su iya tuntuɓar mu da namban waya kamar haka. Za ku iya kiran mu ko kuma na voice ta WhatsApp. Insha Allah za mu kira waɗanda suke can ofishinmu a turo muku sakonku. Za ku iya tuntuɓar mu. Ya jama'a musulmai, muna muku maraba, sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku talla, yau ma haka na kawo muku talla sabo. Yau na kawo muku tallan Pocket Broker, platform ne wanda zaka dinga yi, wanda zaka dinga samun kuɗi. Sannan kuma a cikin Pocket Broker muna da ɓangare na social trading. Sannan kuma gashi ina nuna muku a jikin wannan screen ɗin bidiyo, a ciki gashi ina nuna muku adadin mutanen da suka samu kuɗi a cikin social trading. Saboda haka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi rijista. Ku yi amfani da Gmail ɗinku, sai ku ƙirƙiri security wanda babu wanda ya san da shi. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyo. Idan kuma ka yi rijista, za ka shiga cikin platform ɗin. Akwai ɓangare na depositing. Kowa ya san depositing shine inda za ka sa kuɗinka. Za ku iya amfani da bank ɗinku na Najeriya ko kuma na wani ɓangare da kuke da shi. Sannan kuma akwai bank transfer. Gashi nan yadda nake nuna muku a cikin wannan bidiyon da yadda ake trading da kuma yadda ake samun kuɗaɗe a ciki. Adadin mutane da yawa sun yi arziki ta cikin Pocket Broker. Akwai ɓangare na withdrawing, wato inda zaka cire kuɗinka. In kai withdrawing shine ka cire kuɗinka successfully. Sannan za ku iya cire kuɗaɗen ku ta USDT ko kuma ta Bitcoin. Sai ku selection ɗin kuɗin da za ku cire, sai ku mayar da shi cikin account ɗinku. Kuma a cikin minti kalilan kuɗin ku zai sauka cikin account ɗinku. Sannan kuma ku yi amfani da promo code ɗin da kuka gani a jikin wannan bidiyon. Na gode sosai mutane na, a yi maza maza a je a yi rijista.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu. Mai gari kaka gare su, bai san wani ya taɓe.